Boom! Mutumina, kana da matsala, ko in ce kana samun matsala ta hanyar samo graphic design resources masu high quality domin ka yi designs ɗinka wanda za su ƙayatar, su nuna cewa eh, lallai kai professional ne. To amma me yasa tuntuni baka tuntuɓe ni ba? To shikenan, kar ka damu, koma dai ya ne. A wannan bidiyon insha Allah zan gwada muku hanya mafi sauƙi da za ku samu graphic design resources masu kyau kuma masu ɗimbin yawa, yawansu wanda ya ɓaci, wanda ba za ka iya exhausting ɗinsu ba ma na har abada, har ka gama graphic design ɗinka ba. Duk abin da kake buƙata wanda ya haɗa da icon PNGs, wanda ya haɗa da HD backgrounds, wanda ya haɗa da stock photos, wanda ya haɗa da images, dukka sun taru a waje guda ɗaya. Kuma wannan abun ba komai ba ne illa application. Recent research ɗina ne gwada wanda ba kowa ya san da shi ba. So amma wannan bidiyon insha Allah zan muku disclosing, sai mu faɗa muku ga sirrin nan a nan graphic designers ɗin ƙwarai suka muku wayo. Saboda haka ku biyo ni mu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon zan gwada muku wato abin da na alkawarta, wato yadda za ku bi hanya mafi sauƙi ku samu kowane irin resource ɗin da kuke buƙata domin yin design ɗinku. So a wannan bidiyon, ko in ce a description ɗin bidiyon kenan a ƙasa, insha Allah na ajiye muku wato link ɗin shi application ɗin da kuke buƙata, wanda kawai zuwa da kai ka danna link ɗin zai kai ka directly, kai tsaye kenan, zuwa inda za ka yi downloading ɗin application ɗin, sai ka installing ɗinsa a wayanka. Kuma abu guda ɗaya da nake so ku sani shine application ɗin free application ne, ba sai ka biya ko sisi ba. So idan ka shiga cikin application ɗin, wannan shine abin da zai gwada maka. So idan ka duba nan, za ka ga cewa ga search engine can, kuma ga three drop down buttons ɗinsa a can sama, sai kuma ƙasa akwai search history. Wannan shine interface ɗin application ɗin. So abin da za ka yi shine sai ka danna shi search engine, sai ka yi searching ɗin duk wani abin da kake buƙata, shi kuma zai baka result a kai. So bari gwada muku abu, ko kuma in ce bari gwada muku misali. So kar ka manta, shi application ɗin baya aiki idan baka da data. So da farko zaka kunna data connection ɗinka, sai ka danna shi kan search engine ɗin. In ka danna, misali a ce ina son backgrounds ne, sai in danna background, gashi background haka, sai in danna OK. So idan na danna OK, zai searching kuma zai kawo backgrounds bila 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 adadin misali. So a cikin waɗannan backgrounds ɗin, kawai abin da za ka yi shine ka danna kan kowane background ɗin da kake buƙata. In ka danna kansa, shi kuma zai ɗauke ka ya kai ka directly zuwa inda za ka yi downloading ɗin wannan background ɗin, kuma zai gwada maka cewa shi wannan background ɗin daga waje kaza ya samo sa. Misali, kun ga wannan ai wallpaper a can sama kenan aka rubuta wallpaper computing daga ina? Wikipedia. So in da ka yi downloading, abu mai sauƙi ne. Kuma wani abu guda ɗaya da application ɗin da yake burge ni shine yakan kawo related images. Misali, in kuma ka duba ƙasan nan, za ku ga hotunan da suka danganci abin da na danna ko kuma na yi selecting, za ku gansa a ƙasa. Shi yasa na ce muku yana da abubuwa bila adadin ɗin da bana tunanin za ka yi exhausting ɗinsu duka. Ka yi wuya, ba za ka iya ba a ce ka yi exhausting ɗin duka waɗannan abubuwan ba. So in za ka yi downloading, abu mai sauƙi ne. Wannan wajen kun ga button ɗin download, ko sai dai ku danna shi. In kun danna shi kuma zai muku downloading. Kun ga ya rubuta "download completed". Shi kenan, bai da wani wahalar sha'ani. Nan in za ka yi sharing nan, nan kuma wajen options ne, in za ka buɗe a browser ko kuma za ka yi setting a wallpaper ka. So wannan shine kawai wato bayani akan wannan application ɗin. Sai dai in za ka koma baya, ka koma baya, ka sake zuwa ka danna ko kai searching ɗin duk abin da kake so, ko ka zaɓa duk wanda kake so. So wannan application ɗin yana da sauƙin sha'ani, kuma ya tara values da yawa da kowane graphic designer ya kamata a ce ya san da shi. Saboda haka, da wannan shine ƙarshen tutorial ɗinmu. Ina roƙonku da Allah In yanzu ne farkon zuwanka YouTube channel ɗina, ka danna mun subscribe, ka danna kuma notification button, saboda duk lokacin da na sake wasu videos masu amfani da ma'ana, YouTube za ta sanar da kai insha Allah. Ku dan Allah kuma, in har ka kalli bidiyon nan kuma ka ji daɗin abin da na kawo maka, ka danna mun liking a bidiyon nan. Liking ɗin shi dai tabbatar mun da cewa eh, abubuwan da nake yi yana amfani, kuma har in samu ƙarfin gwiwa in dinga kawo muku wasu satocin amsa kala-kala irin waɗannan. Na gode, ma'assalam.